Karfe 8 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Ishama barkamu da sake saduwa ga muhimman karin labaran duniya na wannan lokaci. A birnin Maiduguri da ke jihar Borno Najeriya, jama'a na fama da ƙarancin ruwan sha. A cikin labaran namu za mu ji ko ina aka kwana. Sama da mutane 30 ne kuma suka rasa rayukansu biyo bayan wani hari da aka yi karamar hukumar Bokkos da ke jihar Filatan Najeriya. Wasu 'yan jarida uku 'yan ƙasar Burkina Faso da gwamnatin sojan ƙasar ta kama saboda sukar da suke yi sun bayyana a wani faifan bidiyo sanye da kayan soji, yayin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kakkausar suka kamar da sabon salon biyan haraji da Donald Trump shugaban Amurka ya sanar. Ga labaran yadda muka same su kamar yadda aka ji da farko, za mu je jihar Borno Najeriya, inda jama'a ke fama da ƙarancin ruwan sha saboda yadda ambaliyar ruwa da aka fuskanta a watan Satumba shekarar ta gabata ta lalata cibiyoyin samar da ruwa ga birnin, amma har yanzu ba a gyara su ba. Matsalar ƙarancin ruwa ta ƙara tsananta ne a daidai lokacin da zafi ya fara, kamar yadda za a ji a wannan rahoto na wakilin Bilyamin Yusuf.
Tun bayan da aka samu ibtila'in ambaliyar ruwa a shekarar da ta gabata, mazauna wasu unguwanni sun fada cikin na rashin tsaftataccen ruwan sha a Maiduguri saboda lalacewar bututun da ke kawo ruwa cikin gari daga madatsar da ke samar da ruwa. A cewar Malam Muhammad Muhammad, wani mazauni ɗaya daga cikin unguwanni da ke fama da matsalar ruwa a Maiduguri, ya ce suna cikin mawuyacin hali.
Tun da ambaliyar nan ya faru, gaskiya muna cikin mawuyacin hali na wajen samun ruwa daga Gwange zuwa shi Lagos Street zuwa Old GRA haka. Muna samu muna siyan amalanke naira 2,000, 1,500 zuwa 1,000.
Shi ma Malam Hashiru Garba da ke unguwar Mafoni da ke ƙwaryar birnin Maiduguri cewa ya ruwan da suke saye ma ya fara tsada a wannan lokaci na zafi.
Gaskiya muna cikin wahalar ruwa sosai. Masu moya mana da nasu farashin da ake sayarwa mutane ba shi ake sayarwa ba. Ga abubuwan hannun mutane na da tsadar rayuwa. Muna kira ga gwamnati da ta tallafa mana.
Sai dai a nata ɓangaren, gwamnatin jihar Borno ta ce tana iya ƙoƙarinta wajen samar da ruwa a ɗaukacin birni da kewaye ta hanyar ɗaukar matakai na gaggawa domin magance matsalar. Dr. Muhammad Musa Aliyu shine janar manajan hukumar samar da tsabtataccen ruwan sha a yankin karkara wacce aka fi sani da Ruwasa a jihar Borno.
Matakin gaggawa da gwamnatin Borno ta ɗauka shine mai girma gwamna ya ba da dama a tona rijiyar burtsatse, wato boreholes mai aiki hybrid, zai aiki da solar, zai aiki da wuta a wayansu wuraren da suke da matsalar ruwa sosai. Shi mai girma gwamna ya riga ya ba mu wannan daman, duk inda muka ga ko matsala ko muka ji, insha Allah za mu kai ɗauki.
Masana lafiya sun bayyana cewa rashin magance wannan matsala a gaggauce ka iya buɗe kofofin yaduwar cututtuka da ke alaka da zafi. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Sama da mutane 30 ne suka mutu tare da jikatar wasu da dama yayin da wasu 'yan bindiga suka kai munanan hari a wasu ƙauyuka biyar na ƙaramar hukumar Bokkos da jihar Filatan Najeriya. Maharan sun kai wannan sabon harin ne bayan kwanaki 5 da wasu suka kai irinsa. Wasu 'yan jarida uku 'yan ƙasar Burkina Faso da gwamnatin sojin ƙasar ta kama saboda sukar da suke yi sun bayyana a wani faifan bidiyo sanye da kayan soja, inda suke cewa suna filin daga don gani wa idanunsu yadda ake tafiyar da yaƙi da 'yan ta'adda. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Wannan.
A makon da ya gabata gwamnatin Burkina Faso ta soke ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar kwana guda bayan kama shugabanta Guézouma Sanogo da mataimakinsa Bukari Ouaba. Kama 'yan jaridar ya biyo bayan jawabin da Sanogo ya gabatar a babban taron ƙungiyar ne, inda ya caccaki yadda ake daƙile 'yancin faɗin albarkacin baki da na 'yan jarida. Shi ko ɗan jarida na ukun Luke Belgem an kama shi ne ya amsa tambayoyi saboda ɗauko rahoto akan jawabin na Sanogo. Ba a tantance inda aka ɗauki bidiyon waɗannan 'yan jarida ba, amma ya yi kama da sansanin soji a wani ƙauye, suna sanye da kakin soja, kawunansu sun sha aski, inda suke jaddada buƙatar kawo rahotanni akan zahirin abubuwan da ke wakana game da yaƙi da ta'addanci. An sha samun rahotannin kama 'yan jarida a wannan ƙasa da ta shafe shekaru 10 tana fama da matsalar ta'addanci akan sukar yaƙin da gwamnatin sojin ke yi da 'yan ta'adda.
A gaida Michael Kuduson. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta kaddamar da sabbin taruka a matakin gundumomi domin wayar da kan jama'a na ƙasar dangane da muhimmancin yi wa juna afuwa. To sai dai makusanta hambarar na shugaban ƙasar Bazoum Mohamed sun bayyana cewa ya dace gwamnatin soji ta sallami waɗanda take ci gaba da tsare su, daga ciki har da tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohamed.